Akwai tambaya da wani ɗan uwa ya ba da ɗazu, kuma tana da alaƙa da shi karatun da aka yi. Yake cewa, "Assalamu alaikum. Allah ya ji kan malam da rahama, amin." To, jikan irin na rayuwa kenan ko? To Allah saka da alkhairi. Amma dai alhamdulillah. Yake tambaya ta ita ce, gaskiya ne idan aka yi saki al'arshin Allah na girgiza? Tambaya ta farko kenan. Akwai hadisi da ake karantawa wanda Imam Albani ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa. Yana cikin Ad-Da'ifa, an kawo hadisin yana cikin Kanzul Ummal. Lafazin hadisin yana cewa, "Tazawwaju wa la tutalliqu, fa inna at-talaqa yahtazzu minhu arshur Rahman." Cewa ku yi aure amma kada ku riƙa saki, domin shi saki to al'arshin Ubangiji yakan girgiza idan aka yi saki. Wannan shine lafazin hadisi. Masana ilimin hadisi sun tabbatar da cewa wannan hadisi bai tabbata ba, bal hadisi ne ma maudu'i, kirkiran shi aka yi aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don ƙoƙarin a nuna hatsarin da ke cikin mene, da ke cikin saki. Ba sai an kawo irin wannan ba. Kamar da na faɗa, Albani a cikin Silsila Da'ifa ya tabbatar da hadisi ne maudu'i da sauran malamai da suka yi magana kan hadisin. Mun gane ko? Da wancan hadisin kuma da yake cewa abin da Allah ya fi so cikin ababen da ya halitta a bayan ƙasa to shine ‘yanta wuya. Mun gane ko? ‘Yanta wuya. Sannan abin da Allah ya fi ƙi cikin ababen da ya halitta kuma shine saki. Da mutum zai ce ma bawansa, "Kai ‘yantacce ne, insha Allah," to suka ce istisna'in ba za a yi amfani da shi ba, kawai ya riga ya zama mene? Ya zama ‘yantacce. Amma da mutum zai ce ma matarsa, "Ke sakakkiya ce, insha Allah," to za a yi amfani da istisna'i, ba ta zama mene ba, ba ta zama sakakkiya ba. To shi ma wancan hadisi dai malamai sun yi magana a kan shi. Babu shakka saki abu ne makaruhi, amma yakan zama halas idan akwai buƙatuwar yin haka ko? Wannan tambayar shi ta farko kenan, da fatan an ansa tambayarsa. Sai tambaya ta biyu yake cewa akwai bambancin mai iddan kulki aka sa ko hul'i. Akwai bambancin mai iddan hul'i da wadda ba hul'i ba. Eh, akwai bambanci. Wanda hul'i aka yi iddanta tana yi ne da jini ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci matan Thabit bin Qais, wanda muka yi bayani a baya ko, an ta'tadda bi haidatin wahidatin, ta idda da jini nawa? Da jini ɗaya. Wannan na daga cikin hujjan masu ganin cewa ma dama hul'i ba saki ba ne. Suka ce inda hul'i saki ne, ai za ta yi idda kamar yadda sauran matan da aka saka suke yi ko? To wannan shine dai a taƙaice, Allah shine mafi sani.